نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar da za mu ɗauki hutu na kuma tafsirin Alkur'ani cikin wannan shekara ta 1441 hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda muka ambata cewa insha Allah za mu gabatar da nasiha ga kanmu da kanmu da muka yi mata take da munin rayuwar jahiliya. Rayuwar jahiliya ita ce munin rayuwa da ɗan adam zai samu kansa a ciki a rayuwar duniya ya yi asara mafi muni. Idan dai a rayuwar duniya ne, to ba wani lokaci da za a ce mutum ya samu kansa a rayuwa mafi muni kamar a ce yana rayuwar jahiliya. Idan an ce rayuwar jahiliya, in ka ga dama ka fassara shi da rayuwar dabbanci, rayuwar da ba ta da tsari, rayuwar da ba ta da ƙa'idodi, rayuwar da ba ta da sanin ya kamata, rayuwar da ba ta da manufa inda za a dosa. Face waɗansu al'amurra wadda ba abin da zai kai al'ummar da take rayuwar jahiliya in ba mahalakanta ba. Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake cewa ya cancanci mu gode mishi saboda yadda ya kawo musulunci ya cire mu a jahiliya. Allah ya cancanci yabo da godiya na cire wannan al'ummar daga wancan mummunan ƙangi na jahiliya da musulunci ya same su a kan shi. Allah ya yi umarni ya ce kuma to mu riƙe musulunci da kyau, kar mutum ya yadda bayan wannan ni'ima da falala ya sake komawa ruwa. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Allah ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina, haƙiƙa Allah ya yi baiwa wa mu'mini. Laqad manna Allahu alal mu'minin, Allah ya ce Allah ya yi baiwa wa musulmai, ya musu gata, ya taimake su. Idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim, ta yadda ya tada wani manzo daga cikinsu, yatlu alaihim ayatihi, wannan manzon ya zo yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga dotti da dauda na jahiliya, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, yana karantas da su alqur'ani da sunna. Allah ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce sun kasance kafin zuwan manzon, kafin zuwan musuluncin, suna cikin bata mai zurfi mabayyaniya. Allah ya ce Allah ya muku baiwa, Allah ya muku gata, Allah ya muku rufin asiri. Gashi ya tada manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zo da ayoyin Allah, yana karanta muku, yana tsarkake ku, yana gyara muku aƙidarku, yana gyara muku rayuwarku. Allah ya ce kun kasance a cikin rayuwa mafi munin bata da taɓarɓarewa. Allah ya ce kafin zuwan musulunci. A suratu Ali Imran Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wala tamutunna ittaqullaha haqqa tuqatih.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Allah ya ce ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku ji tsoron Allah iyakar jin tsoron Allah, ma'ana ku ƙure manejin ku wajen jin tsoron Allah. Sai ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku sake ku mutu rayukanku su bar jikinku illa wa antum muslimuna, face kuna musulmai wadda suka miƙa wuya wa Allah. Allah ce bayan ka samu musulunci, Allah ce karfa kuma ka bari ka mutu ba musulmi ba. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce kar ku yadda ku mutu bayan ni'imar musulunci da Allah ya muku face kuna musulmai wadda suka miƙa wuya wa Allah, suka miƙa wuya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya ce ku yi riko da igiyar Allah dukan ku, ku riƙe alqur'ani da kyau, ku riƙe sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kyau, wala tafarraqu. Allah ya ce kar ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Allah ya muku. Allah ya ce ku tuna. Idan kana so ka gane kimar abu, to ka tuna lokacin da baka da abu. In kana so ka gane kimar ni'ima da Allah ya maka, to ka tuna lokacin da ka rasa abu. Yau an ce ka mallaki gidanka, ka tuna struggling da kai a gidan haya lokacin da baka da gida. Hakan sai isa ka yi godiya ma Allah. Wadhkuru ni'matallahi alaikum. Allah ce ku tuna ni'imomin da Allah ya ni'imtar da su a kanku, idh kuntum a ada'an, lokacin da kuke rayuwa dukkanku a matsayin abokan gaban juna. Wani dangin da wannan dangin sahabbai ne yau, amma a jiya tsawon shekara da shekaru sai dai wannan gidan su yaƙi wannan gidan, wancan gidan su yaƙi wancan gidan, wayannan su kai hari ma wannan ƙabilan, waccar ƙabilan su kai farmaki ma wannan ƙabilan. Amma yau ruwa kofi ɗaya in aka ba mu wannan bayi iya sha sai ya ba mu wancan. Idh kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. A Cikin wannan matsananciyar gaba da take tsakaninku, Allah sai ya haɗa tsakanin zukatanku ƙarƙashin inuwar musulunci. Fa asbatum bi ni'matihi ikwana. Allah ya ce kuka wayi gari cikin ni'imar Allah, yau gashi kun zama ƴan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, da fa kun isa gabar fadawa wuta, kun isa gabar saura ta rubta da ku, ku fada cikin wuta. Fa anqadhakum minha, Allah ya tsamar da ku. Kun yi tafiya, kun isa ga wuta, kun je bakin gabar wuta, saura ku rubta, fa anqadhakum minha, Allah sai ya tsamar da ku daga wuta. Allah ce ku tuna haka. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Allah ce Allah na muku bayanin ayoyinsa ne daki daki don ku shirya. To rayuwar da aka yi a jahiliya, da nassin Alqur'ani ya ce rayuwa ce da an isa gabar wuta, Allah ya ciro mutane daga kai. An isa gabar wuta za a rubta, Allah ya ce Allah sai ya tsamar da ku. Duk wanda ya samu kansa ƙarƙashin inuwar musulunci, daga wancan gaba aka tsamo shi. Karka yadda ka kuma koma inda aka ciro ka. Karka yadda ka koma inda aka ciro ka. Duk wanda ya samu kansa a cikin musulunci yana mai imani, ceto ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ceto ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya isa gabar wuta zai rubta, Allah ya ce sai na tsamo shi. To wannan gaban karka yadda ka koma. Ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, al-Imam al-Bukhari da Muslim duka sun fidda hadisin. Annabi ya ce thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Annabi ya ce akwai waɗansu halaye guda uku, waɗansu sifofi guda uku, duk wanda ya samu kansa da waɗannan ɗabi'u ko halaye, wajada bihinna ai bisababihinna, zai samu sanadiyar waɗannan halaye ko sifofi guda uku halawatal iman, zai ɗanɗani ɗanɗanon imani, in ji Annabi. Duk wanda ya samu kansa tattare da waɗannan sifofi guda uku, Annabi ya ce zai ɗanɗana zaƙin imani, zai ji ɗanɗanon imani. Na farko, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Ya zama Allah da manzon Allah su ne mafiya soyuwa a gunsa sama da wasunsu. Duk wani wadda za ka so shi, ya zam son Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine a gaba. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Na biyu, Annabi ya ce kuma duk wadda zai so shi, ya so shi don Allah. Wa an yakraha an ya'uda fil kufri, sannan ya dinga kyamar komawa cikin kafirci, kama yakrahu an yuqdhafa fin nar, kamar yadda yake kin a jefa shi a wuta. Yadda baka so a ɗauke ka a jefa ka a wuta, Annabi ya ce ka dinga kyamar komawa kafirci bayan Allah ya maka rufin asiri da sutura da musulunci. Bayan Allah ya kawo wannan musulunci, ka guji komawa ruwa. Bayan ana jahiliya musulunci ya zo, to ka guji kuma ka sake ciruwa, ka sake komawa kan halaye da yanayi irin na jahiliya. Annabi ya ce kamar yadda kake kin a ɗauke ka a jefa ka a wuta, domin komawa rayuwar jahiliya komawa wuta ne. Don Allah a Ƙur'ani ya ce kun isa kan gaba na rubtawa wuta, Allah ya ceto ku. To idan ka sake watsi da musulunci, ka kalli halaye da ɗabi'u irin na jahiliya, ka sake komawa, to kamar fa ka koma kan wancan gaban ne, ka ce abinda Allah ya makan kai baka ga amfaninsa ba. Duk rayuwa in ba ta musulunci ba ce, rayuwar wahala ce. Duk rayuwa in ba ta musulunci ba ce, rayuwar wahala ce. Duk inda Allah ya zo buga misalin irin gata da ya mana na musulunci, Da jin daɗi da hutu irin na musulunci, yakan kwatanta shi ne da wani abu na azaba wadda ba musuluncin ba. Wa ma yastawil a'ma wal basir.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات.
Allah ya ce wa ma yastawil a'ma wal basir. Allah ya ce ai ba za su daidaita ba da makaho da mai gani. Musulunci komi idonka a buɗe ki, komi idonka a buɗe ki. Musulunci komi idonka a buɗe ki, har yadda za a yanke farce akwai karatunsa a musulunci. Komi a musulunci idonka a buɗe ki. Allah ce wa ma yastawil a'ma wal basir, da makaho da mai gani, Allah ce ba za su daidaita ba. Rayuwar jahiliya a makance aka yi ta. Wadda ya sake komawa cikin rayuwar jahiliya ya sake komawa ne cikin makanta bayan Allah ya buɗe mishi idonsa. Awa man kana maitan fa ahyaynahu
أومن ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
Allah ya ce awa man kana maitan, yanzu wadda yake mace gawa, ya mutu ya mutu, fa ahyaynahu, muka rayar da shi da musulunci. Idan mutum bayi ƙarƙashin inuwar musulunci, ba shi da bambanci da gawa. Matsalar mu shine mu muna iya gane rayayye ne in ya iya karya hula ko ya iya tuka mota, kuma ba shi ba ne rayuwa. Manufa, ina ya fito, ina zai je, me yayi a baya, me yake so yayi, ina ne alƙiblarsa. Awa man kana maitan, Allah ya ce yanzu wanda yake matacce ya mutu, fa ahyaynahu, muka rayas da shi, waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi, muka sanya mishi wani haske, shine musulunci, yamshi bihi fin nasi, zai dinga tafiya da wannan hasken a cikin mutane. In ya zo inda kwatami yake zai tsallake. Kamar mathaluhu fi zulumati laysa bikarijin minha. Allah ya ce yayi rayuwa yayi daidai da wanda yake rayuwa a cikin dufai, ba zai fita a cikin dufan ba. Allah ya ce wanda yake rayuwa a haske yayi daidai da wanda yake rayuwa a cikin dufai. Rayuwa a cikin dufai shine rayuwa na kafirci, rayuwa ta jahiliya, rayuwar da ba addini a cikinta. Wa ma yastawi al-a'ma wal basir wala zulumat wala nur. Allah ya ce kuma da dufai da haske, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Duk inda ka ga musulunci, duk inda ka ji al'amarin musulunci, al'amari ne na haske. Duk inda ka ga al'amarin jahiliya, al'amari ne na duhu. Wala zillu wala harur. Allah ya ce kuma da inuwa da rana, Allah ya ce ba za su daidaita ba. Idan mutum ya zan musulmi ya dace, ya shiga cikin inuwa. Wadda yake wajen musulunci, Allah ya ce a cikin rana yake. Wala zillu wala harur. Allah ya ce da inuwa da rana ba ɗaya suke ba, da musulunci da jahiliya da kafirci ba ɗaya suke ba. Sai ya ce wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat, da rayayyu da matattu ba ɗaya suke ba. Idan mutum yana inuwar musulunci a raye yake, wadda yake wata rayuwa wajen musulunci a mace yake. To duka waɗannan suna daga cikin ayoyi da Annabi sallallahu alaihi, ayoyi na Alkur'ani da Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana bambancin da ke cikin musulunci da kuma abin da aka yi a baya na jahiliya. Da suna kan gaba ne na halaka, an isa wuta, an isa wuta, saura a fada, Allah sai ya tsamar da mutane da musulunci. Musulunci gani ne, kafirci wajen musulunci makanta ne.
Musulunci haske ne, wajen musulunci duhu ne, musulunci inuwa ne, wajen musulunci rana ne. Hadisin Ummu Salma, al'imamu Ahmad ya fidda hadisin, hadisi ne hasan. Ta ba da labari na hijirar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa Habasha, tun daga hijira ta farko har hijira ta biyu, da abubuwan da suka faru a cikin hijiran. Komawar sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na biyu zuwa Habasha, don Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi musu ishara zuwa ga sarkin Habasha, Sarki Najashi. Lokacin abubuwa sun tsananta a Makka, azabtarwa ya tsananta akan musulmai, musgunawa ya tsananta akan musulmai, rayuwar musulmai a garin Makka ta kai matuƙa wajen shiga tsanani. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ce musu su tashi su yi hijira zuwa Habashi. Ya ce musu akwai wani sarki wadda yake mulkan Habasha, ba musulmi ba ne, amma ba zai bari a cutar da su matuƙar suna ƙarƙashin gwamnatinsa ba. Ɗaya daga cikin jagororin tafiyan akwai Sayyidina Usman bin Affan da matarsa da sauran sahabbai. Manyan kafiran Ƙuraishawa sun samu labarin da su fitan, amma ba su yi aune ba, sahabbai sai suka fice don sun so su yi atakin ɗinsu. Bayan sun isa wajen Sarki Najashi, manyan Makka waɗanda suke faɗa da gaskiya sai suka tada kwamiti na waɗansu mutane biyu, suka ce su bi su Habasha. Waɗannan wakilai guda biyu su zama su ne wakilan Ƙuraishawa akan musulmai. Kafin su tafi suka zauna suka shirya duk abin da za su shirya na maganganu da sharri da za su yi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka shirya cin hanci, duk wani bafaje isasshe a wajen Sarki Najashi sai da suka kalli me yake da buƙata, kuma aka shirya mai wannan cin hancin da za a tafi mishi da shi, aka shirya wa Najashi ma nashi kafin suka tafi. Bayan sun isa suka je suka gana da dukkan manya makusantan Sarki Najashi, suka ba su abin da suka zo musu da shi na tsarabar cin hanci, suka kuma roƙe su alfarma ɗaya cewa idan aka musu iso a wajen sarki suka shigo fada, to abin da suke buƙata a gun makusantan sarki, sarki kar su bar sarki ya nemi jin bakin ta su musulmai, kawai su yi ƙoƙari aikin da za su musu a kaɗa su su tafi da su Makka. Suka daidaita akan haka. Bayan Sarki Najashi ya shigo fada, aka gabatar mishi da koke ga nan wakilan mutanen Makka. Aka shigo da su suka gabatar da bayanansu. Ƙannenmu ne, yayunmu ne, ‘yan uwanmu ne, suka zagi iyayenmu, suka zagi allolinmu, suka zagi abin bautanmu, suka yi mana tawaye, suka shirya duk sharrin da za su masu habban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga ƙarshe kuma suka ce sun ƙi su ma shiga addininka, mu dama da suka bar namun naka suke yi, amma sun ƙi namun, sun ƙi nakan, sun ƙi. Suka gama duk maganganunsu. Sarki Najashi ya ce a je a kira musulmai, don akwai wani kwatas da ya ware musu, ya ce su zauna abinsu, komi na rayuwa a wadace suke. Ya ce a je a kira musulman su zo su inji bayani daga bakinsu. Manyan makusantansa suka ce ranka daɗe, ai yan uwansu ne, sun fi mu saninsu, danginsu ne, mu me ya shafe mu, su tafi abinsu da yan uwansu. Ya ce a'a, inda haka muke yi da gwamnatin bata kai haka ba.
Adalci shine kashin bayan kowane mulki. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ce gwamnati takan ɗore ko ta kafirci ne in akwai adalci. Ya ce kuma gwamnati takan karye ko a inuwar musulunci aka yi ta inda zalunci a cikinta. Aka je aka kira musulmai. Me ya faru? Aka ce ‘yan uwanku sun zo daga Makka. Suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga abin da suka zo da shi. Sarki yana neman ku, kuma ku je ku yi bayani. Ja'far ibn Abi Talib, dan uwan Sayyidina Ali, ya ce musu idan mun je fada ku bar ni dan ma sarki bayani. Mun gudu da imanin mu har nan su biyo mu. Da aka isa fada, sarki Najashi ya tambaye su, ya ce kun san waɗannan mutane? Suka ce mun san su. Me ke alakar ku da su? Suka faɗa ga abin da suka zo da shi. Ja'far sai ya tashi ya ce mishi ayyuhal malik, kunna qauman ahla jahiliya. Ya ce mishi ya kai wannan sarki, mu dai da farko mun kasance muna rayuwa ce ta jahiliya. Na abudul asna, kafin zuwan musulunci, kafin zuwan annabinmu, kafin zuwan wannan addini da muka yi imani da shi, na abudul asnam, wa gumaka muke bautawa. Wa na'kulul maitata, muna cin mushi. Wa na'til fawahish, muna zakke ma kowace alfasha. Wa naqta'ul arham, muna yanke zumuncinmu. Wa nusi'ul jiwar, muna munana maƙwabtaka da zamantakewa. Wa ya'kulul qawiyyu minna ad-da'if, sannan duk wani mai ƙarfin mu, mai ƙarfi a cikin mu yana lankwame maras ƙarfi. Waɗannan ababa guda shida ya gaya ma sarki Najashi. Abu na farko, kunna kauman ahla jahiliya, ya ce mutane ne mu da a baya muka yi rayuwar jahiliya. Kamar tambayansa aka yi, yaya rayuwar jahiliya take? Na abudul asnam, ya ce muna bautawa gumaka. Ɗaya daga cikin rukunai mafi girma na rayuwar jahiliya shine a ce mutane ba Allah suke bautawa ba. Daga ran da kaga an fara riƙe wani abin bauta koma bayan Allah, to tabbas an koma al'amarin jahiliya. Abin da ya fara ambatawa cikin abin da suka samu kansu na ƙazantar jahiliya shine bautan wani koma bayan Allah, bautan wani koma bayan Allah, bautan wani koma bayan Allah. Duk lokacin da al'umma take so ta fita daga cikin rayuwar jahiliya, sai fa ta koma kaɗaita Allah da bauta, sai ta koma kaɗaita Allah da bauta. Rayuwa mai daɗi ba da dabarbaru ake samu ba, ba da dabarbaru ake samu ba. Sai an koma an yi daidai ake samun rayuwa mai daidai. Na biyu ya ce wani akulul maitata, muna cin mushi. Man sagir, a cikin abun da Allah ya haramta, a ce kaza haramun ne, kaza haramun ne, kaza haramun ne, duk abin da kunnen ka ke ji in dai haramun ne, cin mushi yana daga cikin limaman haramun haramun. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin.
فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به.
Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu. Ni dai ban samu ba cikin abin da aka bin wahayi, ka gaya musu wani abun da za a ci mai sawa a baki zai sa ya ɗanɗane shi a bakinsa, a ce kuma abin haramun ne, illa an ya kuna maitatan, sai dai in abin mushe ne, Aw daman masfuhan, ko jini ne da yake kwalala lokacin da ake yanka, aw lahamal khinzir, ko naman alade, fa innahu rijsun. Allah ce wannan kan najasa ce, kazanta ce. Yace to da al'amarin mu cin mushi, wa na'til fawahish. Yace kuma rayuwar da muka yi a jahiliya rayuwa ce ta alfasha. Duk wani alfasha muna zake mishi, duk wani alfasha. Idan aka ce alfasha, duk wani mummunan aiki da ya kazanta ya yi muni ana ce mishi alfasha. Amma idan aka sake alfasha a lafazin alfasha, to zina shine liman, zina shine liman. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan.
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Sai kuma luwaɗi. A innakum lata'tuna alfahishata.
ولوطا أئنكم لتأتون الفاحشة وتقطعون السبيل.
A innakum lata'tuna alfahisha
أئنكم لتأتون الفاحشة.
ma sabaqakum biha.
أئنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
To haka luwaɗi, haka maɗigo, haka kuma dukkan sauran nau'uka na alfasha sai su yi ta shigowa. Ya ce wani atil fawashi, daga cikin rayuwar da muka yi a jahiliya mun yi rayuwa ta zinace-zinace ido rufe. Duk lokacin da kaga al'umma suna komawa harkar bin mata, to ana komawa rayuwar jahiliya ce, wadda dama akan wannan gaban ake. Allah ya tsamar da mutane, ya tseratar da su. Komawa harkar zinace-zinace komawa harkar jahiliya ne. Ja'far ya ce wa sarki Najashi, daga cikin rayuwar da muka yi na jahiliya da Allah ya cece mu, ya ce wa na'atil fawahish, mun zakke ma alfasha ido rufe. Baka ji Annabi Yusuf ba alaihi salatu wassalam, lokacin da matar mai gidansa ta yi yunkurin ta bi shi, yaƙi ya kame, da ya zo roƙon Allah ya ce Allah ka taimake ni, Allah ka kawo mun ɗauki akan al'amarin matan nan. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilaihinna.
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Wa illa tasrif anni kaidahunna, Allah in baka tsare ni baka kautar da ni daga kaidinsu ba, wa illa tasrif anni kaidahunna, in baka kawar da kaidinsu gabarina ba, Allah baka yi hannun riga tsakanina da kaidinsu ba, asbu ilaihin, na ƙarshe na karkata zuwa gare su. Sai ce wa akun minal jahilin, sai in zama daga cikin jahilai. Bin mata jahilci ne, rayuwar jahilci ne. Ka tsaya ka yi nazarin abun da kyau. Jahiliya ce, rayuwa ce ta dabbanci. Ba fa bin mata da harkar zinace-zinace ba, wannan tabarrujin kawai bayyanar da tsiraici, Allah ya ce a jahiliya aka yi shi. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ka bar matarka tana fita cikin tabarruji, cikin tsiraici, yarka tana fita cikin tsiraici. Al'umma su me da bayyanar da tsiraici abin burgewa, komawa ruwa ne, don al'amari ne na jahiliya. Komawa ruwa ne, za su koma su yi rayuwa ce ta jahiliya. Wannan tsiraici da kaga ana bayyanarwa, in al'umma ta zura ido, sai an zo an wayi gari ɗanka shi zai ma ‘yarka ciki. Ɗaya daga cikin sharrin tabarruj kenan. In dai za ta dinga bayyanar da tsiraici, to sai an zo yadda ka san awaki suke rayuwa, al'ummar sai ta dawo haka take rayuwa. Sai an samu yaron da zai yi zaton kowa ma ubansa ne, saboda kowa na saduwa da uwarsa. Rayuwa ne na dabbanci. Wannan tabarruj kawai rayuwa ne ta jahiliya. Allah ya ce kar mata ku dinga fita cikin tsiraici. Komawa cikin wannan tsarin komawa ne rayuwar jahiliya. Ja'far ya ce mun yi rayuwa a jahiliya, alfasha kowace muna zake mata. Yanzu gashi Annabi Yusuf yake cewa in har Allah baka kawo mun ɗauki ba na koma game da al'amarin waɗannan matan, zan zama daga cikin jahilai. Ka dubi harkan zinace-zinace da kyau, ka dubi ƙazantar da take cikinsa.
Wa naqta'ul arham, ya ce muna yanke zumunci. Yanzu muka karanta aya yadda da gaba baka take tsakaninsu, gaba baka take tsakaninsu. Yace haka muka rayu a jahiliya. Wa nusi'ul jiwar, muna munana maƙwabtaka, zamantakewa, anguwa, gari, yan uwantaka ya kazanta, munin munanawan ya kazanta. Wa ya'kulul qawiyyu minna ad-da'if, sannan duk inda mai ƙarfi yake sai ya cinye maras ƙarfi, ma'ana ya danne shi. Rayuwar jahiliya ne wannan rayuwar da kaga al'ummar mu tana ciki. Matuƙar ba mu ma kan mu faɗa, mu musulmai muka gyara wannan abin ba, duk wanda ya samu dama akan ɗan uwansa ya danne shi, rayuwar da za mu samu kanmu a ciki ba ta da daɗi, ba ta da daɗi. Fakunna ala zalik. Ja'far ya ce wa sarki Najashi, mun kasance a wannan rayuwa haka muke gudanar da rayuwan, hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna, har Allah ya tayar mana da manzo daga cikinmu. Ba shine abin da ayar ta faɗa ba? Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya ce Allah ya muku baiwa, Allah ya muku gata, ya muku goma ta arziki, gashi ya tayar muku da manzo. Ja'far ya ce haka muke rayuwa a jahiliya, a ci mushe, a sha giya, a yi zinace-zinace, a yi ƙwace, wadda ya fi ɗan uwansa ƙarfi ya mai ƙwace. Ya ce haka muke rayuwa, muna cikin wannan rayuwa hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna. Ya ce sai Allah ya tayar mana da manzo daga cikinmu. Na'arifu nasabahu, wannan manzon mu mun san nasabar sa, yallaɓoi, mun san suwaye iyayensa, mun san danginsa, mun san gidansu, mun san familinsa. Wa sidqahu, mun san gaskiyarsa. Wa amanatahu, mun san amanarsa, ba bako ba ne balle a ce sai mun yi bincike a kansa. Mun san daga inda ya fito, mun san gaskiyarsa, mun san amanarsa. Wa afafahu, mun san kamewansa. Ba a taɓa tunkan Allah ya yi wahayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani ya zo ya zauna da annabi su yi gulman wani ba. Annabi bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba. Ja'far ya ce mun san shi, mun san kamewarsa, bai taɓa shiga mutuncin wani ba. Idan matsatsi ya yi matsatsi a anguwarsu, annabi ya yi kiwon awaki, hadisin Bukhari, kiwon tumaki na kuɗi a biya shi, ya zo ya dubi mutanen da ba su da galifu ya biya musu bukatunsu. Tun yana yaro ya yi kiwon dabbobi na kuɗi, kiwo na kuɗi, ya yi kiwon ya samu kuɗin, ya zo ya taimaki wadda ba su da galifu. Ja'far ya ce mun san shi. Fada'ana ilallahi linwahidahu, ya ce kuma da ya zo a matsayinsa na manzo da Allah ya aiko mana, sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, mu kaɗaita Allah da bauta, wa na abu da mu bauta mishi. Kun ji abin da aka fara? Kaji ai shi ma Ja'far abin da ya fara kokawa a rayuwar jahiliya, kunna qauman ahla jahiliya, ya ce na abudul asnam, muna bauta wa gumaka. Yace to da annabi ya zo, fada'ana ilallahi, sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, linwahidahu, mu kadaita Allah, wa na'budahu, mu bauta ma Allah shi kadai. Wannan shine mataki na farko na yakar rayuwar jahiliya, na yakar rayuwar jahiliya, kadaita Allah da bauta, kadaita Allah da bauta. Idan al'ummar musulmai suna so su koma kan turba nagartacciya, to dole su tsaya akan wannan turbar. Shine jigo na farko na yakar rayuwar jahiliya, shine kadaita Allah da bauta. Yace ya kira mu, mu kadaita Allah da bauta, mu kadaita Allah da bauta. Kar ka dinga ganin wane yana bautan Almasihu, wane yana bautan Uzairu, wane yana bautan mala'iku, wane yana bautan abu kaza, kai ka ɗauka a'a, tawakkalin kama in ka juyar da shi zuwa ga wani, to shi wannan ɗin shi ma ka allantar da shi. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu din.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Ƙara ɗaya.
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Ƙara, ƙara, ƙara.
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار.
Allahu akbar. Allah ya ce inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi, mun saukar da wannan littafi ne gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da gaskiya. Ma'ana akwai manufa ta gaskiya da yasa muka saukar. Allah sai ce mishi fa'abudillaha, ka bauta ma Allah, mukhlisan lahuddin, kana mai keɓanta da addinin. In za ka yi addinin musulunci, keɓantan Allah da addinin, ka yi addinin don shi, ka kaɗaita shi da addinin, shi ne abin da ake buƙata. Ba cewa aka yi ka zo ka yi musulunci ba, cewa aka yi ka zo ka kaɗaita Allah da bauta. Saboda haka don kai musulmi ne baka gama aikin ba, sai kuma ya zan bautar Allah shi kaɗai kake yi wa, ko ka tsakuro wani abu daga cikin hakkinsa kana ba ma wani. In wannan ne to ba musuluncin kake yi ba. Jama'a muna fahimta? Ala Allah ya ce ku saurara ku ji, lillahi dinul khalis, addinin Allah wadda ake ce wa Allah ake yi wa, wadda Allah ke biya, shine wadda aka yi don shi ɗaya. Wadda aka yi don shi ɗaya. Ba zamanka a musulunci ko a inuwar musulunci shi ke nuna kai musulmi ne ko kuma cikakken musulmi ba ne. A'a, musuluncin da kake yi Allah kaɗai kake kaɗaitawa da bauta, ko kuma akwai waɗansu hakkokinsa da ka tsakura ka ba ma wani. Waɗanda nasara ba fa sun ce babu Allah ba ne, sun san akwai Allah. Allahn da kake bauta mishin sun san akwai shi. Matsalar wani abu ne na hakkinsa suka ɗauka suka ba ma Almasihu. Yahudu sun san akwai Allah, ba sun ce babu Allah ba ne. A'a, wa'yansu hakkokin Allahn suka juyar zuwa ga Uzairu. Waɗanda suke bautan waliyai da shehunnai da waɗansu bayin Allah ba fa sun ce babu Allah ba ne. A'a, wani hakki na Allah suka ba ma waɗannan salihan bayi sai suke bauta musu tare da Allah, amma sun san akwai Allah. To masu bautan gumakan ba fa sun ce babu Allah ba ne, wai gumakan su ne Allah. A'a, waɗansu hakkoki na Allah suka ba mu waɗannan gumakan. Wallazina takadu min dunihi awliya, waɗanda suka riki waɗansu ababen bauta koma bayan Allah, cewa suke yi mana abuduhum, mu fa ba muna bauta musu ba ne don su ne allolinmu, illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, muna bin ta hannunsu ne don su kusantar da mu zuwa ga Allah dab. Kaga ai sun san akwai Allah, amma me yasa aka ce ba musulmai ba ne? Me yasa aka ce abin da suke yi ba musulunci ba ne? Saboda sun bauta ma wani abu tare da Allah. Fatarka, tsoronka, fargabanka, neman taimakonka, neman agajinka, ka juyar da shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fada'ana ilallahi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, lin wahidahu wa na'budahu, mu kadaita Allah da bauta, mu bauta mishi. Kadaitawan ake fara kafin bauta. Saboda ka in ka zo sallah sai ka yi niyya kafin ka fara. In za ka yi azumi, niyyar ƙudirin shi yake fara zuwa kafin aikin. Sai ka nufi niyyar za ka yi abun ne don neman fiskar Allah, tukunna sai ka yi aiki. Jama'a muna fahimta? Rukuni babba daga cikin rukuni na rayuwar jahiliya shine mu saki Allah mu koma riƙe waɗansu abubuwa koma bayan Allah.
Kar kuma ya zam kawai kana ɗaga idonka ne kana kallon wane na bautan kaza, wane na bautan kaza. Ka dinga bincikan kanka, kar kai ma ka rataye imaninka a jikin wani abu. Kar ka rataye imaninka a jikin wani abu. Fada'ana ila Allahi linuwahidahu wa na'budahu wa nakhla'a ma kunna na'budu nahnu wa aba'una min al-hijarati wal awthan. Ya kuma umurce mu mu tubu daga bautan duk wani abu koma bayan Allah, da mu da iyayenmu abin da muke bautawa, mu tubu ga barin bautarsa min al-hijarati wal awthan, na duwatsu da gumaka. In an ce as-sanam shine gunki da aka sassaka, al-wathan duk wani abu da ake bauta mishi koma bayan Allah. Ya ce mana mutubu. Jama'a, Ja'far yana gaya ma sarki Najashi yadda suka yi rayuwa a jahiliya da yadda annabi ya ciro da su a jahiliya. Yanzu kun ga abin da ya fara faɗa shine sake duk wani abin bauta koma bayan Allah, a riƙe Allah, a kaɗaita Allah da bauta. Wa amarana bi sidqil hadis, ya ce na biyu annabi sai umarce mu da gaskiyar magana. Allahu akbar. Inda a ce musulmai sun gane sirrin gaskiya a wajen aiki ko magana, da mun sha kwana. Wallahi tallahi da mun sha kwana. Inda mun gane sirrin da take cikin yin gaskiya, in za ka yi aiki ka yi gaskiya, in an baka aiki ka yi gaskiya, in za ka yi magana ka yi gaskiya, wallahi ba za a ƙirga kwanaki ba, duk mun tsira wallahi, a duniya da lahira. Wa amarana bi sirkil hadis, ya ce annabi na zuwa bayan ya tubar da mu daga bautan wani Allah, ya ce sai ya ce mana to ku riƙe gaskiya duk inda kuka samu kanku. Don Allah jama'a mu dinga aiki da karatu. Annabi ya ce, Doctor, alaikum bisidq. Annabi ya ce na hore ku ku riƙe gaskiya, ku riƙe gaskiya, alaikum bisidq. Annabi ya ce na hore ku ku riƙe gaskiya da kyau. Kamar wani ne ya ce annabi me sirrin haka? Sai ya ce fa inna sidqa yahdi ilal birri. Gaskiya in ka riƙe ta, annabi ya ce za ta kai ka zuwa ga albir. To albir kuma shine aji na ƙarshe wajen riƙe addini, shine aji na ƙarshe. In dai addini ne, kaga kowane janibi, kowane janibi, kowane janibi ka zama ƙwararre daidai gwargwado, to sai ka kai wannan mataki. To gaskiya, kana fara gaskiya za ka ɗauki seti. Ƙarya ne, ƙarya ne, ka yi kama da wadda baya gaskiya. Ƙarya ne baka yi kwarjini a kun wadda ba su da gaskiya ba. Ya ce fa inna sidka ya hadi ilal bir, domin a sidku yakan ja mutum ya nusar da shi ya kai shi zuwa ga albirru. Ai shine wannan ayan man sagir na suratul baqara, ba ka karanta ba an ramma. Allah ya ce ba mu fahimci ayar da kyau. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Allah ya ce fa ba shi ba ne albirru. Yanzu ba a hadisin nan annabi ya ce mana gaskiya takan kai mutum matakin albirru ba. Allah sai ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Ba shi ba ne kun kai matuƙa wajen da'a ma Allah don kun juyar da fiskokinku gabar ko yamma kuna sallah. Sai ce walakinnal birra, amma albirru man amana billahi, ya tabbata ga wanda ya yi imani da Allah, wal yawmil akhir, ya yi imani da ranar ƙarshe, wal mala'ikati, ya yi imani da mala'iku, wal kitabi, ya yi littafi, ya yi imani da littafi, littattafan da Allah ya saukar, wan nabiyina, ya yi imani da annabawa. Ba an samu ajin imani ba? Na biyu sai ce wa atal mala ala hubbihi, kuma ya ɗauki dukiyarsa yana taimako da ita ala hubbihi. Allah ya ce kuma yana son dukiyar. Zawil qurba, ya ɗauka ya taimaki 'yan uwansa, wal yatama, ya ɗauka ya taimaki marayu, wal masakin, ya ɗauka ya taimaki miskinai, wasa'ilin, wadda ma ya zo ya roƙa a taimake shi ya taimake shi, wabna sabil, ya taimaki wadda guzirinsa ya yanke a hanya, wa fir riqabi, wadda guzir wabna sabil, wadda guzirinsa ya yanke a taimake shi, wa fir riqabi, yakan ɗauki dukiyar ya ‘yantar da bayi su bauta ma Allah a cikin ‘yanci.
Wa aqama salata, Allah ce kuma ya tsaida sallah bayan waɗannan ayyukan alkhairi. Kaga ga can imani, ga kuma amfani da dukiya. Wa aqama salata, kuma ya tsaida sallah. Wa ata zakata, kuma ya ba da zakka. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, kuma in sun yi alkawari ba su sabawa. Wasabirina fil ba'sa'i, kuma suna da haƙuri a lokacin talauci, ba su neman dukiya ta hanyar haramun. Wadarra'i, lokacin da cututtuka suka yi yawa, matsaloli suka addabi bayin Allah, suna da haƙuri. Wahinal ba'as, in ana yaƙi suna da haƙuri su tsaya su kare addinin Allah. Kamar wani ne ya ce, Allah, to yaya mutanen nan su suka zama haka, dukiyarsu, ‘yan uwansu, miskinai, fakirai, kowa a taimaka, kuma ga imani, kuma ga nan tsayuwa akan addini? Allah ce ula'ikal ladina sadaqu, sun yi gaskiya ne. Wallahi duk sifofin nan in zaka tsara gaskiya, wallahi zaka siffanta da su. Shi yasa annabi ya ce fa inna sidqa yahdi ila albirri. To wannan laisal birra din da waɗannan sifofi da Allah ya jero ƙarshe, Allah wai yaya ake a haɗa waɗannan ayyuka mutum ya zam yana yin su kuma yana jin daɗin yin su? Allah ya ce su ma wadda suke yin ula'ikan ladina sadaqu, sun yi gaskiya ne. Sai ce wa ula'ika humul muttaquna, kuma su ne masu tsoron Allah. Matakala da ake takawa mansirat a isa wajen, wallahi tallahi shine gaskiya, shine gaskiya. Annabi ya ce fa inna sidqa yahdi ila albir, gaskiya yakan sa mutum ya shiga ajin albirru. Sai ce wa innal birra yahdi ila aljanna. Daga lokacin da mutum ya samu wannan matakin kuma, to shikenan sai kuma aljanna. Wala yazalu rajulu yasduk, annabi ya ce mutum ba zai gushe ba yana gaskiya. Wa ya taharra sidqa, na kirda don gaskiya. In zai yi magana yana tunanin meye gaskiyar al'amari, ya yi gaskiya, ya maimaita gaskiya, hatta yuktaba inda Allah siddiqa, har a rubuta shi a gun Allah mai gaskiya. Sai ce wa iyyakum wal kadhib, annabi ya ce kuma ka shaidinku da ƙarya, ku kiyayi ƙarya, ku yi shika uku ma ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur, annabi ya ce ƙarya takan ja mutum zuwa ga fajirci. Fajirci shine fita, al khuruj an ta'a amdan, ka cuci mutum, ka san cutan ba kyau, ka san ayar, ka san hadisin, to fajirci kenan. Duk laifuffukan da muke yin nan ba mu san su ba ne. Duk wanda ka gan shi yana bin mata, ya shiga nan ya fita nan, ya san ba kyau, to ya zama fajiri ne. Aya ba ta bashi tsoro, hadisi ba yi bashi tsoro. Duk wanda ka gana karɓan cin hanci da rashawa a ofis ɗinsa, ya san ba kyau. Duk wanda zai sa alƙalaminsa ya saci dukiyar jama'a, ya san ba kyau, kawai ya zama fajiri ne. Duk wanda zai danna ɗan uwansa ya fi ƙarfinsa, fajirci ne. Annabi ya ce to in mutum ya zama makaryaci, can yake isa, can yake isa, yana zama fajiri ne. Bayi razana, abin tsoro bayi tsorata shi, abin daga hankali baya daga mishi hankali. Annabi ya ce to ku kiyayi ƙarya. Ita ƙarya takan mai da mutum fajiri, da gangan zai yi ta yin abubuwansa babu daga kafa. Jama'a muna fahimta? Annabi ya ce in kun yi gaskiya kuma za ku kai wancan mataki. Wala yazalu rajul yakdhib wa yataharra al-kadhib, mutum ba zai gushe ba na ƙarya, yana maimaita ƙarya, yayi kirda don ƙarya, hatta yuktaba inda Allahi kazzaba, har a rubuta shi a gun Allah makaryaci. Yace to annabi na zuwa, wa amarna bi sidqil hadis, sai ya umurce mu da gaskiya a wajen magana, musamman su gaskiya. Idan za mu yi magana da kai, in ka mun ƙarya, me dan maka? Babu me a ciki. Mutanen mu ƙarya, har ƙaryar da bata da amfani suna yi. Har a taɗi mutum sai yi ta ƙarya, taɗin da in ka faɗi gaskiyan ma ba wani abu ba ne. A taɗi haka fa kawai, normal taɗi, mutum yana taɗi yana ƙarya. To wannan ƙaryan yana shiga cikin jini da jijiya, yana shiga cikin jini da jijiya. Ƙarshe zai zo shi kansa ƙaryan yana so ya bari, saboda yadda ya shiga cikin jininsa ya dawo mishi bala'i. Wa amarna bi sidqil hadis wa ada'il amana. Annabi ya ce mana to maganan amana, maganan amana. Duk waɗannan abubuwan in dai muna so mu yi rayuwa mai daɗi mu musulmai, dole sai mun karanta karatu kuma mun curu gaba ɗayanmu mun koma kan karatu. Mun Shuru mun koma kan karatu. Yanzu rayuwa za ta canza. In mun ki duk waɗannan dabarbaru da muke, ba za mu fita ba. In mun ki mu yi daidai, ba za mu fita ba. Duk ƙasar ba ga yadda muke rayuwa ba, duk wanda zai yi magana yana maganan barna ne a ƙasar, sai ka rasa to waye mai barnan. In gwamna ne zai yi magana, shi ma ana an yi barna ne. Shi ma talaka in zai yi ana barna ne. Sai ka rasa waye ne zai fito ya ce to ni ne mai barnan. Ai shi yasa muke wahala. Barnan muna yakansa ne a baki, mun ki mu shigar da shi cikin aiki. Duk wanda zai yi magana yana maganan mabarnata, sai ka rasa to waye ne, waye shi mabarnacin, tunda kowa shi ba yayi. Ya zama abinda muke faɗa muna fitowa muna aiki da shi. Wa ma uridu an ukalifakum ila ma anhaakum anhu. Annabi Salihu ya ce, Annabi Shu'aibu ya ce, ba ni da niyyar in saba muku akan abin da nake hana ku. Saboda haka in mun yi karatu an karantar da mu, mu siffanta da shi. Wa da'il amana wasilatir rahim. Annabi ya ce mana to a riƙe zumunci, a riƙe zumunci. Shine yanzu gashi mun karanta aya, an zama yan uwan juna, an zama yan uwan juna. Wasilatir rahim wa husnul jiwar, kyautata zamantakewa, kyautata maƙwabtaka. Duk wanda kuke tare da shi ya san kuna tare da shi. Duk wanda kuke tare da shi ya san kuna tare da shi. Makwabcinka ka kyautata mishi, ofis ɗin ku ɗaya ka kyautata mishi, kasuwar ku ɗaya ka kyautata mishi, anguwar ku ɗaya ka kyautata mishi, garin ku ɗaya ka kyautata mishi. Duk wanda zamantakewa ya haɗa ku ka kyautata mishi. Ya ce haka annabi ya ɗora mu. Wal kaffi anil maharimi wad dima, sai ya ce mana kuma mu kame hannunmu daga haramtattun abubuwa. Ba ya ce wa na'kulul maitata ba, ya ce wal kaffi anil maharimi wad dima. Sannan ya ce mana duk abin da Allah ya haramta mu kame. Wad dima, mu kame daga jinin mutane. Ba ya ce wa ya'kulul qawiyyu min ad-da'if ba, ya ce to kowa ya riƙe hannunsa. Kar ka yadda hannunka ya taba dukiyar wani. Kar ka yadda hannunka ya kai kan wani abu da Allah ya haramta. Kar ka yadda hannunka ya kai kan jinin wani. Wa nahana anil fawahish, ya ce annabi sai mana doka akan alfasha, a kiyaye alfasha, a kiyaye alfasha. Dole wannan tsare alfashar, tsare alfashar dole sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfi. Malamai a islamiyya suna yi, malamai a makarantun boko suna yi, iyaye a cikin gida suna yi, ma'abuta anguwanni suna yi. An haɗa ƙarfi da ƙarfe wannan alfashin har teloli sai sun ba da, teloli sai sun ba da gudumawa wajen gyara wannan barna. Wani hana anil fawahish, ya hana mu alfasha. Duk abin da zai zama alfasha ce annabi ya mana doka a kanta. Wa kauli zur, da ƙarya, shaci faɗi, jita-jita, faɗa ban gani ba, ya ce annabi ya mana iyaka a kai. Wa akli malil yatim, annabi ya hana mu cin dukiyar maraya. Wato jama'a, mu kalli wannan maganganu da Ja'far yake yi, yadda da suka yi rayuwa a baya a jahiliya, da yadda annabi ya zo ya fidda su daga cikin wannan mummunan rayuwar. Wata ran annabi ya taɓa gaya wa mutanen Madina, alam ajidukum dullalan fahadakumullahu bi wa kuntum mutafarriqina fa'allafakumullahu bi. Yace na same ku a bace, ba ku da kan gado, ba alƙibla. Yace sanadiyya na Allah ya shirya da ku. To haka ya zo yayi ta ciro mutane daga wannan turba ta ƙazanta zuwa wannan turba mai albarka na musulunci da imani. Wa akli malil yatim, ya hana mu cin dukiyar marayu. Wa qasfil muhsana, da sharri wa kamammun mata, da sharri wa kamammun mata. Wani ne ya zo yake wa'azi, wai duk matan da kaga tana tafiya makarantar mata zina take zuwa yi. Ai malam, ka ɗauka ma kanka babbar magana, ka ɗauki babbar magana. Duk matar da take tafiya makaranta zina take zuwa, haka ya ce.
Duk makarantun matan nan, ya ce zina suke zuwa su. Wannan maganan karamar magana ce, karamar magana ce, karamar magana ce. Ya ce to Annabi ya taka mana birki game da jifan kamammun mata, game da jifan kamammun mata. Idan muka kalli tsarin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, yadda aka yi tarbiyyar al'ummar, to wannan kundi kuma an bar mana shi a hannunmu. Muna kallon rayuwarmu, muna kallon rayuwar ta shiga farfajiyar rayuwar jahiliya ne ko muna kan rayuwar musulunci? Kar mu dinga ruduwa da sunanmu na musulmai kawai, mu dinga lura ayyukanmu irin na musulmai ne. Ga sunan da yawa a cikin Alkur'ani sai su yi da'awar imani, Allah sai ya kore ya ce ba muminai ba ne. Muna aikin, muna kuma kallon ayyukanmu na musulman ne, na gaskiyar ne, ko dai mun saka riga ne na musulunci kuma muna rayuwa ta jahiliya. Idan mun ga ayyukanmu na musulunci ne, to abinda muke ambatawa ya tabbata gare mu, sai mu roki Allah tabbatuwa a kai. Idan mun ga mun fita daga tsarin rayuwa ta musulunci, sai mu yi gaugawa mu gyara. Amma dai kamar yadda muka ambata, Annabi ya ce ka kyamaci komawa, ka kyamaci komawa cikin kafirci ko munanan ayyuka yadda kake kyamatar a jefa ka a wuta. Mun ji aya da Allah ya ce kar ku mutu face kuna musulmai, kar ku mutu face kun miƙa wuya wa Allah, kun miƙa wuya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku tuna ni'imar da Allah ya muku, da kun isa gabar wuta Allah ya tsamar da ku, karfa ku sake komawa. To idan muna so mu yi tafiya, tafiya mai kyau wacce take ɗauke da albarka, to mu dinga kallon rayuwarmu, abubuwan da suke cikin rayuwarmu waɗanda ba su da kyau, mu yi ƙoƙari mu fidda su. Ba wani ne zai fitar mana da su ba, haka ba zai yiwu ba. Dole sai mun yarda za mu haɗa karatu da aiki, za mu haɗa karatu da aiki. Sai mun yarda za mu haɗa karatu da aiki. Yanzu muke magana, doctor, ga Ja'far yana bayani a gaban sarki Najashi, ya ce da Annabi ya zo sai ya umurce mu mu kaɗaita Allah da bauta, mu tuɓu daga duk wani abin bauta ba Allah ba. Na biyu sai ya ce wa amarana bi sidqil hadis, sai ya umurce mu da gaskiyan zance. Sai da aka daidaita duk magana in ta isa kan sahabi ta tsira. Duk hadisin duniya in dai ya isa kan sahabi ya ce, to da gaske ne, sun yi aiki da karatu ko ba su yi ba. Duk in ka ji ana hadisi mai rauni ne, yana da matsala kaza, a hanya ake samun tangarɗan. Daga inda mai riwayar ya isa kan sahabi ya ce sahabin Annabi ya ce, ko ɗan shekara 15 ne, maganan duk duniya sun karɓe ta, saboda sun yi aiki da wa amarana bisidqil hadis. Ba sahabin da ake tuhumarsa zai faɗi magana kuma ya jingina ƙarya wa Allah ko manzon Allah. Sun yi aiki da karatu ko babu? Sun yi aiki da karatu. To mu bambancin mu da su kenan. Su da gaske suke yin abin, su da gaske suke yin abin, su da gaske suke yin abin. Ana zuwa da abin aka yi bayaninsa, shi kenan kowa ya san wannan abun shine tsirarsa. Yanzu muka karanta Allah na cewa musuluncin nan inuwa ne, wajen musulunci rana ne. To ayar a Ƙur'ani ne, kaga dai gaskiya ne. To me yasa ga inuwa kuma da ka koma rana? Annabinka ya ce ka riƙe gaskiya. Duk lokacin da ka ga wata rigima ta taso maka, sai ka ga kamar wannan rigimar ba za ka fita ba sai ka yi ƙarya, sai ka yi ƙaryan. To insha Allahu matsalar da za ka shiga sanadiyar yin wannan ƙaryan ya yi ninkin ba ninkin matsalar da za ka shiga inda gaskiyar ka faɗa. Duk abin da ya baka tsoro sai ka ga ya kamata ka yi ƙarya don ka fita. To idan ka kuskura ka biye mason zuciya sai ka yi ƙaryar, to.
To matsalolin da za ka shiga sun ninka matsalolin da a tunaninka za ka shiga inda ka yi gaskiyar. Haka ne, ba abin da Allah zai kiraye mu zuwa gare shi sai alkhairi. Ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai kiraye mu zuwa gare shi sai alkhairi. Saboda ka mu yi ƙoƙari waɗannan ababa da muka ji, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari mu sa su cikin ayyukanmu. Idan muka yi haka mun kyautata. In muka yi haka mun kyautata ma kanmu. In mun ki haka mun yi rashin kyautatawa ma kanmu. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin waɗannan kalmomi da muka ambata. Allah ya ƙara shiryas da mu, ya tabbatar da mu akan shirya. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Kamar yadda muka ambata, yau insha Allah za mu yi hutu na tafsirin Alkur'ani, sai kuma bayan Ramadan insha Allah. Muna tawassuli da sunayen Allah mafiya kyau da kuma sifofinsa mafiya ɗaukaka. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya ji kan mahaifanmu. Allah ya gafarta musu. Allah ya kai haske kabarinsu. Malamanmu Allah ya ƙara musu albarka, ya ji kansu da rahama. Waɗanda suke raye Allah ya ƙara taimakonsu. Allah ya ƙara albarka ma rayuwarsu da zurriyarsu. Wadda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya musu rahama, Allah ya ji kansu, Allah ya kai haske kabarinsu. Allah ya sa 'yan aljanna ne. Zurriyarsu Allah ya musu albarka. Wannan masifa da muke ciki ta wannan COVID-19, Allah ka ɗauke mana. Allah ya ɗauke mana. Allah ya ɗauke mana. Allah ya maye mana da aminci. Allah ya maye mana da aminci. Allah ya maye mana da aminci. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira. Shugabanninmu Allah ya musu albarka, Allah ya musu jagoranci. Allah ya daidaita al'amarinsu, Allah ya daidaita al'amarinsu. Allah ya tsaida dugadugansu akan tafarki na alkhairi. Allah ka musu jagora, Allah ka musu jagora, Allah ka musu jagora. Hanya madaidaiciya Allah ka ɗora mu akan ta, Allah ka tabbatar mana. Allah ka tabbatar da alkhairi a cikin ƙasarmu da kuma dukkan ƙasashen musulmai baki ɗaya. Al'amuran al'ummarmu Allah ka daidaita mana shi baki ɗaya. Al'amuran al'ummarmu Allah ka daidaita mana shi baki ɗaya. Waɗanda suka ba da gudumawa ta kowace fiska wajen yaɗa waɗannan karatuttuka da sauran karatuttukan malamai, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka saka musu da aljanna. Ba za mu iya faɗan iya wuraren da ake yaɗa waɗannan karatuttuka ba. Waɗansu jihohi sai dai a ce a rediyo kaza ana yi, a rediyo kaza ana yi, a rediyo kaza ana yi. Waɗanda duk suka yi waɗannan ayyukan Allah ka san su, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka sa shi a cikin mizanin ayyukansu na alkhairi, Allah ka sa albarka ma rayuwarsu da zurriyarsu. Allah ka tabbatar da mu akan alkhairi, Allah ka tabbatar da mu akan alkhairi, Allah ka tabbatar da mu akan alkhairi. Yan uwa da aka yi ta gudanar da waɗannan al'amura, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya sa mu more shi a ranar alkiyama. Randa aka zo da a fara maganan tattaunawa akan karatun na Ramadan, na fito daga majalisi sai na ga kwamitinmu na tsare-tsaren gudanar da tafsirin ana mitin. Bayan an gama sai Malam Ibrahim ya zo ya same ni, ga yadda aka yi da 'yan kwamiti na masallaci, ga yadda aka yi, ana shirye-shiryen da a fara tafsiri. To gashi yau kuma da a rufe tafsiri. Shi yasa idan mutum bai fahimci rayuwa ba sai ta mishi dukan hanci. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan aiki da muke yi Allah ya sa karɓaɓɓe ne a wajen Allah, Allah ya sa karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Matanmu da 'ya'yanmu Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya shirya mana da su baki ɗaya, Allah ya shirya da dukkan zurriya na musulmai baki ɗaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.